Da yawa daga cikin 'yan bid'a da malaman tsubbu da jahilan musulmi suna yin wata shirka da ba a gane ba. Kaji mutum yana cewa ya Rasulullahi ka cece mu, ya Rasulullahi, a wajen maulidi, ash-shafa'atu ash-shafa'atu ya Rasulullah. Jahilai suna sallallahu alaika wa ala alika wa sallim. Ana taron wani ruwa ana zuwa ai shirkiyat. To wannan shirka ce mai fitar da mutum daga musulunci. Duk wanda ya mutu akan wannan shirkin, na rantsi da Allah, annabi ba shi da ikon da zai iya cire ka daga wutar jahannama. Wallahi manzon Allah ba zai iya ceton ka ba, domin duk wanda ya mutu akan shirka, shirka mai fitar da mutum daga musulunci, Allah ya ɓata ayyukansa. Annabi ba shi da iko, wannan khususiya ce ta Allah shi kadai. Don haka jahilai a daina ruɗe ku, ku yi aiki kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Sahabbai suka ce qila wa man ya aba ya Rasulullah? Yace duka kowa zai shiga aljanna daga cikin al'ummata sai wanda yake. Sahabbai suka ce wane ne kun zai kiya ma'aikin Allah? Annabi ya ce man ata'ani dakhala aljanna. Duk wanda ya yi min biyayya, ba wai ya so ni ba, soyayyar mata ku fake ta ƙarya, a'a, wanda ya ban ceto da zai annabi sallallahu alaihi wasallama, wadda ranar alkiyama an tsaye da mutane, Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna izzarsa da mulkinsa, babu wanda zai iya tunkarar Allah kaf cikin annabawa, don a nuna wannan mukami abin yabo na annabi Muhammadu, zai je wajen Allah yana jera masa kirari, ya yi sujjada. A ranar shi kanshi annabi kalaman da zai faɗa bai san su ba, sai Allah ya kimsa masa. Allah ya ce mecece requesting naka? Ya ce ummati a zo a yi musu hisabi. Wannan shine ceto, babban ceto da annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. A ‘yan uwa, barkanmu da warhaka. Ina jajanta mana da jin irin wayannan kalamu da ake taɓa janabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi. Shi ya sa muka sa taken wai har yanzu baka yadda cewa 'yan izala wahabiyawa makiya annabi ba. To in dai har yanzu baka yadda ba, to ka tabbata kai ma munafiki ne, makiyin annabi. Yanke ta, ba wani magana da za a yi, don babu wani masoyin Annabi Muhammadu da zai ji wayannan kalamu hankalinsa bai tashi ba. Shi wannan ba kansa zan yi magana ba, wannan dai mun sa shi ne a reference, dan saboda na ga wasu sun ɗauka a cikin wahabiyawan suna yin raddi wai abin da ya yi bai dace ba. Karya kuke yi. Na ga wannan sinanne Baffa Hotoro ya yi, na ga wannan Anas shi ma ya yi. In dai kun yadda wannan cin mutunci ne, in kun yadda wannan cin mutunci ne, to ya kamata ku yadda da dukka tun daga su farkon zuwa ƙarshe, tun daga su kan Jafar da ya ce daga Bakar Hannasi bai ga inda Allah ya ce a so manzan Allah ba. Me bambancinsa da wannan magana? Me bambancinsa da wannan magana? Anas, kai da zaka fito ka yi wa wannan raddi, me bambancin wannan magana da maganganun da Lawan Triumph ya yi, da ya dangana manzan Allah da tumakai, da ya dangana manzan Allah da kafirai, har kuka fito kuka je gidan gwamnati kuna karewa? Har shugabanku na ƙungiyar Balalau ya fito ya ce dukkanin Ahlus Sunna suna kan abin da Lawan Triumph ya faɗa. Me bambancin maganarsa da wannan? Me bambancin maganan Dr. Jaki da ya ce bayya bukatan taimakon manzan Allah? Me bambanci? Eh? Me bambanci?
Me bambancin yanzu kwanan nan shi wannan barista da ya maimaita kalamun Jafar, ya ce daga Bakara har Nasi bai ga inda Annabi Muhammadu, Allah ya ce a so Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Me bambanci? Me bambanci da kalamun da Haifan ya gaya wa manzan Allah da wayannan, wannan da maganan da ya faɗa, da aka tambaye shi shin za a iya a nemi albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi mana dan albarkacinsa? Ya faɗi mummunan kalma, ya ce ai shi ma ma'aiki ba shi da shi. Me bambancin wannan maganan da Lawan Triumph da ya ce a ɗangana wa manzan Allah kalman halaka, a ce ya halaka? Me bambanci? Eh? Me bambanci? Me bambanci da wannan kalamun da wanda suka ce iyayen manzan Allah suna wuta? Me bambanci? So saboda haka kada mutane kuwa fintar da hankulansu. Wannan dukka su'ul adabu ne ga janabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu. Haka Allah subhanahu, waɗanda suke cutar da Allah da manzansa, Allah ya tsine musu albarka. Allah ya tsine musu albarka. Babu wani cutarwa da yau a kasan nan ba ma jinsa. Wai mutum ya fito ya ce ceton manzon Allah bai ya buƙata. Gashi nan kun ji karara karara ya ce bai buƙata. Allah ma kar ya kai shi wai abin da har ya sa wai yana neman wai har a kai ga annabi ya cece shi, ya ce baya buƙata. Saboda haka sai Anas ka fito ka yi raddi. Kai me in dai za ka yi wa wannan raddi, me ya sa lokacin da Dr. Jaki ya ce baya bukatan taimakon manzon Allah kuka kai masa gudumawa? Me yasa da Lawan Triumph ya faɗi, alal akalla ku fito ya ku ce masa a'a, wannan abubuwan da ka yi ba su kyauta ba, ka yi wa janabin manzon Allah su'ul adab, da kun toshe ƙofar barnan. Duk wani abin da ake yi don a toshe ƙofar barnan ne, don kar abin ya faɗaɗa. Amma tun da kun ce kuna kai, gashi na a cikin ku kullum bayyana yake yi karara ana cin mutuncin manzon Allah. Duk duniya ba wanda irin kalamun nan zai fito a bakin su in banda ɗan izala da bawahabi. Kuma wannan ɗin ba wai su ma yanzu suka sunto ba, a'a, a magabatansu suka ɗauko. Ibnu Abdul Wahab ya ɗau sannan yana riƙe da sanda, ya ce wannan sandan, ya daga sandansa ya ce ya fi shugaban halitta amfani a wajensa. Kaga wai ba abu ne wai a kasa aka sinta ba, ba abu ne a hanya akan hanya aka sinta ba, a'a, daga magabatansu ne suka ɗauko cin mutunci ɗin tun daga Ibnu Taymiyya har zuwa yanzu, har zuwa yanzu, har zuwa yanzu. Saboda haka abin da muke magana shine mabiya, wallahi azimu, duk mutumin da.